Da fatan kowa yana lafiya. Gaskiya abin da na tsinci kaina a ciki abu ne wanda ba zan so kuma maƙiyata mace ta tsinci kanta a ciki ba. Iyayena sun rabu tun ina ƙarama, tun ban fi shekara 6 ba. Na taso a hannun mahaifiyata. Na fuskanci tsangwama da kyara ta mijin uwa, wanda har ta kai ya fara shiga tsakanina da mahaifiyata da asiri da bin malamai. Mu ba 'yan asalin ƙasar nan ba ne ba, 'yan Chadi ne. Mahaifina ya zo garin nan zama. Mahaifina tun bayan rabuwarsa da mahaifiyata ya samu karayar arziki, wanda har ta kai shi ga barin garin nan neman kuɗi. Na samu wani ɗan gidan babban alƙali a garin nan. Ya lalata min rayuwata ta hanyar yi min fyaɗe tun ban fi shekara 14 ba. Dalilin haka mahaifiyata bayan da wutar tsanar da aka sa mata tawa a zuciyarta, dalilin wannan abin maimakon ta kuma runguma ta, sai ta kuma ta gayyara rayuwata in shiga duniya. Na tafi na haɗu da ƙawa wacce ta buɗe min ido, ta kai ni har cikin bariki na sojoji na ƙofar ruwa. Na haɗu da wani soja a lokacin wajen da zan kwanta ma ba ni da shi, ya ajiye ni a gidansa, zai bani abinci ya bani ruwa, ya mun komi, amma kuma sai ya yi amfani da ni. Daga haka sai da na wata 4 a tare da shi, kafin da addu'a da nake duk da haka da komi mahaifiyata hankalinta ya dawo kaina. Na koma gabanta. Bayan ban fi wata 2 da koma gabanta ba, na tsinci kaina da cikin yaron nan. Na kira shi na ce masa ina da ciki. Maganar da ya fara faɗa min ba ɗansa ba ne, sai dai in nemo ubansa.